Har godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Ɗan Aliyu, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, kuma ina ma kowa fatan alkhairi ga wannan wata da yake tunkaro mu na watan azumi. Ina ma kowa fatan alkhairi da wannan.
Ɗan Aliyu, cikakken sunanka da ɗan ƙaramin tarihin ka shi za ga mutane masu kallo zai zo ji, don saboda wannan muna kiran shi fasali, muna son mu ji cikakken sunanka da tarihin ka, takaitaccen tarihin ka da yadda ka tsinci kanka a dambe.
Gaskiya ni daman sunana Aliyu ne sunana. Da na shigo dambe kuma 'yan dambe suka sa min Ɗan Ali. Ɗan Ali, Ɗan Ali. Ko ni da na je gida babanmu yake tambaya na wai aka samu wannan suna Ɗan Ali. Na ce to wallahi ni ma dai 'yan dambe ne suka samu, ko in ce 'yan kallo su suka samu wannan abu.
Ɗan Ali ɗan wani gari ne? Shekaru?
Ni asali na Bakatsine ne. Amma muna zaune a Kaduna. Kuma shekara na zai kai 24 haka ko da biyar, ban dai cika 25 ba.
Ya ka tsinci kanka a dambe?
To, ita dambe ka san dambe da take. Wani ne ya burge ni, ni ma ya jawo ra'ayina na fara yi. Wallahi.
Waye ne?
Gaskiya da daɗewa wani ne ana ce mai Shagon Alabo a Kaduna, tun a Kaduna. Tun lokacin ma ban kai in fara zuwa gidan nan ba. Sai in ƴan area mu suka je a dawo a ce wane wane Shagon Alabo, Shagon Alabo. Na ce wai waye wannan shi Shagon Alabo? Wata rana dai guda ɗaya na je da na je har gidan dambe na ga wannan shi Shagon Alabo. Tun daga nan ni dambe ya shiga raina gaskiya.
A Kaduna ka fara dambe kenan?
Eh, a Kaduna na fara dambe gaskiya.
Waye Ɗan Aliyu ya fara bugewa sunan shi fara ɗagawa aka san Ɗan Adam ta isa ka?
Gaskiya Inda.
Wani daga cikin Inda?
Inda, Inda, Inda wannan, Inda dai na Arewa.
Inda ɗan mutan Kaduna?
Eh, Inda ɗan mutan Kaduna.
A ina ka buge shi?
A Kano. A Kano na buge shi.
Daga nan sunan ka ya fara ɗagawa?
Gaskiya ne.
Daga cikin tarihi na dambenka, me ne waɗanda za a iya cewa wanda ka ji duniya ta fi kiran ka da shi, ta fi alakanta dambenka da shi? Gudu, rashin faɗuwa, ɗauke duka, ko menene kai a jinka da kake ji mutane na yawan alakanta dambenka, me al'umma kake ganin sun alakanta Ɗan Ali da shi?
Gaskiya wasu sun ce wai bana faɗuwa. To ita dambe ai ba wanda baya faɗuwa. Ko ba haka ba? Wasu ce wane bai faɗuwa, wane bai faɗuwa. Sun dai fi faɗin haka gaskiya.
To amma kai a lissafin kake ganin ka kwatanta kanka da 'yan dambe. Ka yarda da wannan?
A'a, tunda ai ana buge ni, da ba a buge ni ne.
Eh.
To ka gani dambe ai ba wanda ba a bugewa gaskiya.
Eh, ai ba ce ake kwata-kwata baka faɗuwa, baka taɓa faɗuwa ba, ce ake baka, in ka ce baka abu kamar akwai ƙarancin faɗuwa a cikin tarihin damben ka.
Gaskiya akwai ƙarancin wannan tsakani da Allah.
Yanzu sai ka tsinci kanka Ɗan Ali na faɗuwa. Wani lokaci ne wanda kai tsananin daɗewa kai cewa Ɗan Ali baka faɗi baka san cewa kai ma kana mamakin wannan lokacin, wasu lokuta ne?
Kai gaskiya lokutan ai suna da yawa gaskiya. Saboda na yi wani daɗewa wanda na yi mamaki ba a buge ni ba, sai wata rana a Katsina aka buge ni. Abun ya ko da yake ita faɗuwa ai daman zuwa take, amma na yi mamaki saboda na daɗe ban faɗi ba. Wallahi.
Me sirrin Ɗan Aliyu na faɗuwa? Akwai daga sai faɗin ne ko kuma dai yanayin jikin ne?
Gaskiya ai tambaya ba ƙarya ba ne. Ko ba haka ba? Kuma eh, kowa ya tashi ya nema zai samu.
Akan ga wasu 'yan dambuna fito da laya a bayyane a ganta a fili. Kana daga cikin masu bayyana fito da laya a hannu ko kuma kai baka ɗaura laya?
Ina sa laya mana. Wannan ai makari ne. Na kariya ne ai. Ina sawa amma ba wai yadda wasu suke sawa ba. Gaskiya ni bana sawa sosai saboda ai ba ita za ta kare ma duka ba. Ko ba haka ba? Kuma in ka tashi faɗuwa ba ita za ta wannan Ba ta hana ka faɗuwa.
Ba ta hana ka faɗuwa ba. Akan ga wasu 'yan damben ba sa sa laya. Ka wani ɓangare ne za ka gani cewa take da ƙarancin amfani da laya? Daga cikin ɓangarorin guda uku.
Gaskiya Gurmaɗa sun fi ba su cika amfani da laya ba. Gurmaɗa.
Kenan a iya cewa ba sa amfani ba, su kawai suna amfani da ƙarfi zallan shi, ko kuma a'a akwai wani abu da ƙila ɗan kallo bai sani ba.
To ka san wani abu fa mu 'yan dambe da muka yi dambe. To kaga kaman Garkuwan Cindo ko Mai Takwasara ai ba ka taɓa ganin sun sa laya ba. Amma kuma suna yin abubuwan da Kowa 'yan dambe suna yi. To ai kaga ba yayi daga laya ba ce.
Sirri ne. Muna cikin watan azumi. Ya ɗan Aliyu yake kasancewa, ya rayuwa take wa ɗan Aliyu a lokacin azumi wanda ya saba da sai ya buga sai an buge shi? Gaya masu kallo yadda rayuwa take kasancewa a daidai irin wannan lokaci na ake cikin azumi ba a buga dambe.
To wata ɗaya ne ai gaba ɗaya, wata ɗayan nawa take, kamar sati ɗaya ne. Ai haƙuri ne za a yi dama. Amma wasu garin wai su suna dambe kamar Lesha. Wani gari da na je su suna dambe da azumi, amma ni gaskiya ban taɓa yi ba, ko da na garin suna yi, amma ni gaskiya ba na zuwa. Sai dai in je kallo.
Da yaushe ake azumin, da rana ko da yamma an sha ruwa?
Eh, an sha ruwa wajen ƙarfe 9 na dare za su yi dambe. Ina ban kyauta tunanin ko wannan shekaran za su iya yin dambe da azumi, duk wancan shekaran ma sun yi. Amma ni ba ban yi ba saboda ina yin azumi. To ka gani zan yi azumi kuma in an sha ruwa kuma in je in ba da jikina duka, a'a.
Kila kai ba za ka samu ƙarfin duka ba.
Ƙarfi ma ai ba zai samu ba, lokacin da zaka kwanta ka huta fa, lokacin da ka je zaka ce zaka yi wasa, kaga ba zai yi ba.
Na'am. Ana ganin cewa akwai ƙarancin wato mai da hankali daga wasu 'yan damben idan lokacin ibadan azumin Ramadan ya tafi. Ba mu labarin yadda kuke raba lokutan ku da kuma yadda abubuwa ke tafiya tun da yanzu kusan kowa na gida ne.
Ai shi kaga wannan lokacin lokaci ne na ibada, kuma lokaci ne na duk wasu laifuka da mutum ya yi zai iya roƙon Allah, Allah ya wannan ɗin shi.
Ya yafe mishi.
Ya yafe mishi. Saboda me, wannan wata ɗayan ba lallai ba ne ƙila ma mu ƙara ganin irin wannan wata. Ka gane, kuma muna yin azumi daidai gwargwado, muna yin ibadanmu, kuma muna gyara wasan hannunmu akan wasanmu, wasannin da za mu shiga na sallah. Dole mun ɗan gyaggyara hannuwanmu da abubuwan dai ba a rasa ba.
Dan Aliyu, kafin in je ga damben da ya fi kowane dambe baka wahala a tarihin damben ka kawo yanzu. Zan ji ya kuke tunkara idan a ce yanzu gashi ana azumi, ka kwana biyu ba a buga jiki ba, sai gashi sallah ta dawo. Mutum dan mai kan dawo farko ne ko kuma hanyar yadda aka saba da dan ba ta cikin jiki?
Ai da azumin ma ba wai muna kwanciya ba ne kawai, a'a, in aka sha ruwa muna ɗan motsa jikinmu saboda kan nauyi ya mana yawa. Kaga muna motsa jikinmu, ka gani ai wannan ɗinmu zai nan zai tsaya yadda yake. Shi yasa.
Mu dawo damben da tafi ba ɗan Aliyu wahala a tarihin dambe wanda ba zai manta da shi ba. Kila ka sha wahala kuma ka zo kai nasara. Kila ka sha wahala amma baka yi nasara ba, amma tana cikin tarihin damben ɗan Alin ba ta isar ka. Wani dambe ne?
Gaskiya dambe biyu ne.
Na'am.
Zan ce maka. Duk da dai ba nasara ne ba, na sha wahala. Amma ni ma ba buge ni aka yi ba. Amma na sha wahala.
To ba mu labarin nan ba.
Eh, dambe ne ni da Garkuwan Cindo. Wannan damben muna yin dambe ƙazamin dambe. Dan ni cikin abokanai na ma, abokanan wasa na, ba wanda muke dambe da shi irin Garkuwan Cindo gaskiya. Saboda shi baya gudu kuma ni ma bana gudu. In muka taka to turmi ɗaya ma ya biya buƙata. Don mun sha yin turmi ɗaya a raba mu.
Saboda buguwar da aka yi.
Saboda buguwar da aka yi. To ka gani.
Wani dambe ne na biyu?
Dambe na biyu? To. Kai. Dambe na biyu wata shekara ne a Katsina. Damben kuɗi. Ni da Bahagon Mai Takwasara. Wannan damben na ji haushin shi sosai. Saboda Ya buge ni.
ya buge ka?
Amma ni na fara buge shi a Abuja. A Diye na fara buge shi. Amma kuma wannan ta kuɗi ne kuma ya zo ya buge ni. Wannan damben yana raina har yanzu ina jin haushin shi.
Na Ali, wata hira muka taɓa yi da kai kafin azumi, ka ce mana akwai Alhassan da kake ganin cewa na daga cikin ɗan damben da kake ganin ya kamata a saita mai wato tafiye shi, ko ya kamata ta haɗa ku. Me yasa kake wannan tunanin? Sannan kuma kila akwai wata ɓanna da yau kudawa da kake ganin cewa ta hannun kai kamata a fanshe ta, sannan kuma ga sallah ta cankaro, kila ko kana fata kila ba ran sallah da shi za a karya. Ya gaske mutum yake?
Wace ɓanna ya ma kudu? Ai ba wata ɓanna da ya ma kudu. Don kudu ai kudu gwani bai ƙarewa. Ko ya ƙaramin yaro yake a kudu ya kai an ce mai gwani ne. Yanzu ka tsaya ka duba ka Gurmaɗa arewa Kudu waye suke da ƙananan gwanaye? Kudu ne. Yanzu a kudu ba ko yanzu yaran da suke tashe yanzu a kudu duk yara ne ƙananu. In ka duba ka gani da Gurmaɗa da Arewa duk sun girme su.
Amma suke
a shekaru kuma ne su ne kuma suke ake juya su. Ka gani ya kudu gwani bai ƙarewa.
To me zan iya cewa yasa Alasan kake harin shi?
A wannan kawai saboda ya taɓa buge ni, kuma na ɗan neme shi ba mu haɗu ba ne dai, Allah ya bai haɗa mu.
Yanzu wani albishi za ka yi wa 'yan kallo bayan dawowa hutun sallah an gama azumin watan Ramadana na ƙila sabon wasan ɗan Ali, ana ganin kamar ma ka yi sanyi a wasa?
Ai dama ita dan baka take, ba wai sanyi ba ne. Kawai dai lokaci ne, komai lokaci ne, amma in Allah ya so ya yarda cikin azumin nan da za mu shiga za mu yi training sosai, za mu motsa jikinmu, kuma za mu je mu abin da wai muka saba shine dai za mu yi, mu ƙara gyara hannuwanmu, mu dawo mu ci gaba da wasa in Allah ya so ya yarda.
Wasu daga cikin sa'o'inka sun aje wasa. Dan Ali mata isa kana da wannan burin kwana-kwanan nan ko kuma tukunna sai ya ga abin da ya ture butsu naɗi?
A ni ma gaskiya akwai lissafin nan, amma ka san shi komai lokaci ne. Lokaci in ya zo dole a aje a samu wata sana'a.
Yawancin ku an ce mahauta kuna, ko kai ma ka taɓa sana'a fawa ne?
A ni ba mahauci ba ne. Ni barumaye ne. Gaskiya ne.
Yadda sai a ce fatauci ke kasuwanci.
Ya wuce.
Wani sako gare ka ga masoya, musamman yanda ake wato gudanar da wani ibada ta azumin Ramadan?
To ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina gaishe su, kuma sun ƙoƙarin da suke yi muna jin daɗi, suna tsayawa su kalle mu su bibiye mu, muna jin daɗi. Ba abin da za mu ce musu sai dai mun gode, mun gode. Mutanen ko ina da na ina masu bibiyan kallon dambe, kowa ina mai fatan alkhairi. Allah ya ba kowa zaman lafiya shi da uwan shi.
To muna godiya masu kallon mu, a subscribing, a following wannan tasha ta AA Funtua TV. Muna godiya. Bisalam.